Dakta Abbas Tajuddin, na gaida kai, mutumin kirki, jigon talakawa.
Mai girma ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Zaria Birni, Honorable Dr. Tajuddin Abbas Iyan Zazzau, na farin cikin gayyatar ɗaukacin al'umma zuwa wajen ba da tallafin kula da lafiya ga mutane 10,000. Jama'ar mazaɓu 11 da Honorable ke wakilta ne za su amfana da wannan tallafi, sun kuma haɗa da Ƙofar Doka da Iya Abdullahi Lemu da Liman Cikona da Unguwan Fatika da Unguwan Bishar da Magume da Tukur-Tukur da Bizara da Bogari da kuma Wuciciri da Saye da Dutsen Abba. Wannan gagarumin aiki zai gudana a cikin kwanaki 5, wato daga ranar Litinin 28 ga watan 11 shekarar 2022 zuwa ranar Juma'a 2 ga watan 12 na shekarar 2022. Aikin, wanda kyauta ne, ya ƙunshi gwaje-gwaje da bayar da magani kyauta ga marasa lafiya, kama daga ciwon shuga da malaria da hawan jini da sauran cutukan da ke damun al'umma. Shirin na Iyan Zazzau zai kuma duba lafiyar idanu, kama daga tiyatar cire yana da ba da gilashin ƙara gani da tabbatar da lafiyar idanu, duk a kyauta. Shirin bai tsaya nan ba, ya haɗa da kula da lafiyar kunnuwa domin mutanen da suka samu matsalar ji, inda za a duba kunnuwansu a ba su magunguna tare da ba da na'urar ƙara ji da ake sagalawa a kunne domin farfaɗo da jin mutane. Tallafin kula da lafiyar na maraba da masu lalura hanci da makogwaro da sauran batutuwan lafiyar da ke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya. Honorable Abbas Tajuddin na gayyatar masu irin wannan buƙata da su ziyarci cibiyoyin kula da lafiya wanda mai girma Iyan Zazzau ya gina su, mazaɓu 11 da ke mazaɓar ɗan majalisar tarayya ta Zaria Birni da kewaye. Sanarwa daga Barista Najib.
Baban al'umma.